Yanzu Pakistan da aka ce ya ci, EFCC tana neman sa itafi. Bai karɓi kotu oda ba, ya san ina da gaskiya, ya san duk sharrin da aka yi masa Allah zai warware, ya tafi direct Wajen EFCC ba tare da ya wani nemi kotu oda ba.
wajen EFCC.
Kaga kenan shine yake tabbatar da gaskiya Abdullahi Pakistan, abin da ake faɗa a kansa sharri ne, ƙarya ne, zancen banza ne. Ya tafi kuma duk lokacin da suka ce ije ƙarfe kaza, kafin ƙarfe kazan ya je, zai jira ma sai ƙarfe kaza ya jira ina EFCC. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Shi yasa nake yaba Abdullahi Pakistan. A babu rami mai kawo rami. Abdullahi Pakistan bai ci kuɗin nan ba, zancen banza ne, kuma bincike zai nuna haka. Mukiya mahassada waɗanda suke ƙasan nan da kuma nan a cikin Kano da kasan aka ce mana mu yan menene ya sunan mu ne ma da ake kira mu?
Wanne irin suna ne?
Wannan yan menene ake kira mu? Sojan baka.
Auto.
To na ji wani mutum ina magana har da sojan baka, amma ka sani kuma akwai gurbatattun malamai mukiya Allah, su kuma sojojin hasada da dan me Allah zai wa ni'ima wani. Na ji ina magana wai akwai sojojin baka. To ai kai kanka, kai wannan malamin da kake magana sojan baka ya fi ka mutunci, ya fi ka daraja duk da ilimin da kake da shi, domin sojan baka ba munafiki ba ne, ba kuma dan hasada ba ne, mutumin kirki ne mai son a tabbatar da gaskiya da adalci. In an cuta i faɗa, idan kuma an kyautata ya faɗa. Yi a to a malamai babu malaman da suke batattu? Ka ji ka da Allah a wannan zamanin. To zamanin da ma an yi dan ba'ura kuma masani ne, ai ba sa amfani da sanin nasu. Ya zo ina magana, to mu muna gaya maka ka ci da hasada. Kuma wannan mukami na mai girma professor, Allah ba zai baka shi ba, domin Allah bai rubuta sai ka zama ba. Ballantana ka zama ka je kai cuwa-cuwa, mun san ka dan cuwa-cuwa ne kai, mai surutu, ka ringa kakalan larabci, ka ringa kakalan turanci. Ni ban san meye dalilin wannan mala, amma idan yana cin ƙasa yake yayi ta shuri. Idan ya ce zai yi rigima da kwamanda, na rantse da Allah sai na hana shi bacci, domin akan gaskiya nake fiye da shi. Ba ni da ilimin sa, amma ina da sanin ya kamata, ina da tunani mai kyau fiye da nasa, sannan ina da mutunci fiye da nasa, sannan ina da kima fiye da nasa a cikin al'umma. Sannan babu wannan ya taɓa ganin kwamanda yau an wayi gari an ce ya ci amanar wani a dukiya. Wallahi tun da nake ina yaro ba taɓa kai ni police station don na ci dukiyar wani ba, ba taɓa kai ni police station don na ci amanar wani ba, ba taɓa kai ni wani waje ai terere da ni a ce na riƙe yan jama'iyya an ba su kuɗi ban ba su ba. Kaga kenan shi na fi shi rekod a lokacin da shi irin ga koke-koke yan unguwa suna ƙoƙarin masu tace ce daga unguwar su karɓa makarantarsa. Aka waye gari Abdullahi Pakistan ya masa kucewa gaba escape. Sannan ga wannan kwanan nan da zai zo ya yi mulki a wannan sabon masallacin, mutane suka ce haba, sai ka mai da mu yara, sai ki ce kai ne mai ilimi kadai. Suka masa korar kare daga masallacin, kuma dole ya fita.
To amma ba za a ce akwai ƙanshin gaskiya akan abin da suke ɗorawa na zargi akan shi Pakistan ba, tun daga shi abin da hukumomi a ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki, suka ce adadin kujerun da ake bawa ƙasa Najeriya ma yanzu za a rage yawan su a wannan shekara da za mu shiga ta shekarar 2026.
To bara ma da aka bamu 90,000 ba mu kai 90,000 ɗin ba.
Eh, an ce kamar gazawar hukumar ce.
Ba magana gazawar hukuma ba ce, ya danganta depend da tattalin arziki na ƙasa. Yanzu kamar misali, waɗannan 'yan kidnappers ɗin sun hana mutane noma a ɓangare daban-daban. Wannan yake kuma za ka ga cewa Fulani da manoma su ne suke zuwa haji fiye da kowa. To yau wannan tattalin arzikin nasa, arzikinsu ya karye. Idan ka kula, shekarar da ta wuce 2023 kenan, lokacin Buhari kenan ko? Za ka ga cewa 70% Fulani ne suka je aikin haji, amma an kore musu shanu. Don haka idan an ce an ba mu 90,000, ai ba da 90,000 aka ba mu, kuma ba a kai 90,000 din ba. To bana kuma suna tunanin za su ba mu 60,000. To idan ma mun yi ƙoƙari yanzu mu kai alhazai su je su biya 40,000, ai ba kyauta ake biya ba. Mutane ne kuke zuwa ku je ku biya. To tattalin arzikinmu ya karye, babu noma, babu kiwo.
Kana nufin ba gazawar shugabancin ita hukumar bane ba na yadda za a fito da abin a shiga lungu da saƙo a tallata al'umma har su karɓa ba?
Bi mana, ai ba gyaɗa bace akan yarinya, ballantana ta ce ta soyi gyaɗa ki ce kawo in saya. Aikin haji ba haka yake ba.
Ba a yin haka.
Aikin haji na mai wadata ne dama a musulunci ma. Don haka tattalin arziki ya karye, kuma da zaka ce ta shiga lungu da sako, ta shiga lungu da sako ta ce mutane ku taho haji, ku taho haji, ku taho haji.
Wai ku zo ga kujeru yadda ake ƙoƙarin yadda za a yi.
Shikenan kyauta ce? Ai ba kujerar wannan bace, ba kujerar aski bace. Ballantana ka ce kana jiran wannan idan ya sauka kai ka hau. Aikin haji fa aka ce. Kuma aikin haji yau da kyauta za ta raba kujerar sama da miliyan 1 sai sun so sun samu. Amma ba kyauta bane, da kuɗin su suke biya su talakawa. Don haka to kuɗin yayi nisa, tattalin arziki yayi nisa, don haka babu laifin ma'aikata alhazai.
Amma misali an ce ita takwararta ta aikin zuwa Isra'ila, an ce ita fa sun yi ƙoƙari har sai da aka rage kashi 50% na abin da ake caza. Shi kuma an ce shugaban bai yi irin wannan yunkuri na aikin hajji ba.
To yanzu dai maganar gaskiya, mai wa kanmu adalci. Su waɗancan da suke zuwa Jerusalem mutane ne ba sa wuce 400, ba sa wuce 300. Idan an ce an musu wannan su biya kashi 50 daga cikin 100, mu kuma muna magana 60,000. 60,000 shikenan gwamnati sai ta ce duk ta rage 50%. Ba mu yi aiki da hankalin Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba haka? Duk arzikin da ake ganin ƙasa na da shi.
Ai arzikin da muke da shi ba shine kaɗai akan hajji zaka kyautata al'umma ba. Ka kyautata wa al'umma akan tsaro, ka kyautata al'umma akan ruwan sha, ka kyautata al'umma akan ilimi. Yanzu Arewa Rediyo na ji ta ba da labari wani ƙauye nan a Dawakin Tofa. Ƙauyen gaba ɗaya ba su da mutum dubu, yara 2,000 ne a makarantar, amma ta tsatsage, ana ganin ma za ta zama haɗari, za ta ringa kashe 'ya'yan mutane. Babu banɗaki, a bayan makarantar suke kashi. Shi wannan izo ɗaukar report ɗin sai da isa face mask, sannan ya je ya ɗauko report.